Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Alaikum salam. Kuma ina farin ciki da masoya gaba ɗaya a ƙasar nan, na gansu ko dama da hagu akan gaskiya suka gani.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu wancan makon, kun ji yadda ta kama ko yadda aka kwashe tsakanin Jangwalota da wato mai dawa. Na ce mai dawa a daji, wato zaki. A musamman yadda aka karan gamar da yi da zaki a dawa, wanda kuma kun ji mun buɗe layukan waya, kun kira, kun yi tambaya, kun yi ƙarin haske. To ma cikin da Allah alƙawarin da muka yi ba za mu sauka ba. Yau ma za mu yi magana ne musamman aron gamarsa da damusa, wanda insha Allah idan masu kallon mu sun biyo mu za su ji labari na nishaɗantarwa da jarumta, musamman kamar yadda aka fara tun farkon shirin. Za kuma mu buɗe layukan waya insha Allah mu ji daga ku.
Mai dawa.
Gashi mun zo kusan wannan sati za mu yi magana musamman kan abin da ya danganci damusa. Ya aka karke da damusa?
Alhamdulillah. Damusa dai cikin hukuncin Allah akwai gunda ta kashe ma ba a bi. Dukkan wanda suke area a wannan lokaci da sauran wasu dai ba za a ce wawa don wani mutu ne wani ya kai lokaci bai ba ba zai mutum ba. To damusan nan dai in dai mutum ne bai bungun za su gauraya. To ta hana fa kowa fa, kuma ga shi tsaka-tsakin gari.
A ina ne?
A Ruruwe ne.
Rura nan cikin Tudun Wada ma kenan.
Ba nisa yi. Warai kuwa, Ruruwe ne, amma ta ɓangaren wani gari ana ce masa Here. Here ba gaban in za ka Maganda, gaban Kwando, gaban wannan makauta, gaban Sheren Kurama, sai Sheren Hausawa. To a tsakanin rafin Sheren Hausawa ne can gaba kuma Maganda. To anan Allah yi ta, kuma daga ruwa take sakkowa. To wannan awa dai ni ba ta ita nake ba, tunda ba neman ta nake ba. Amma mutum aka ka da dukkan halitta a duniya ne har kwanan gobe, inda ya ce zai yi to zai faɗi. Ni ne a gurina ko ba na juya ma ba zan ɗauko ba.
To amma musamman an san ka da jangwalota.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma ka ce ba neman ta kake.
Eh, a'a, yo ai ka sani in ba tana ta'adi ba ni ba na neman ta.
Kai mai ta'adin kake nema.
Tunda Ni na fi son makazanci mai barna. Dukkan halittar da kasa Allah ya yi ta, inda mai ta'adi ce, wallahi sai na sarrafa ta ko me take.
Ita kake nema.
Yawa, ita nake nema ni.
Amma wadda ba ta da ta'adi ba ruwanka da
Ba ruwana da ita, sai ta bungun bungun ɗinta.
To ita bisa ɗabi'a ba ta da ta'adi ne ko sai?
Eh, to ta yi na gani kuma ai. To da na ji ta matsa ana cewa wannan abu faɗa take yi, nace to wannan halitta ni da nake ganin ta kamar magen gida ma. Ya da iyi ni haka take a gona, ba ta kai ma ni martabar ta a gona.
Ita kansa. Kamar yadda mu muke riƙe mage a gida zama.
Yawwa, to ni haka na mai da ita.
Kai ka mai da damusa.
To me za ta yi ne? Cizo ne ba zai ba, kumbarta ba zai buɗe ba. To na wata dabara kuma ga mai cizo, haƙorinsa bai fitowa ya kama farcensa kuma ba zai buɗe ba bare iyaga.
In dai aron gama da
Wallahi ba ni ba, kai ko ba ni din ban dai a gayya ta muke tafi, na ga maka dai halitta ne bai da ikon yi maka wani abu dai ba tare muke ba. Allah ne ya saran wannan layi. To shikenan sai na ji abun ya ta'azzara. To ranar sai na je duwatsu, sai na kwana, sai na farauta, sai na buge wani dan misalin ƙwaro, sai na je na wani ma na kyauta ne da shi. Ƙwaron nan da na harbe shi bai mun ba, tunda ni shi ma dai kawai kaddara ya maimakon dai ka ai babu, Allah ya hana ta. Da na buge yana haɗu da wani bawan Allah, sai ya tsaya na sha'awa, sai na ce kana ci? Ce jimola ce ba wani abu ba.
Jumula.
Eh, ana kiran wasu ce jimola, mu dai muna ce mata jimola, ana ce mata murɗiya. To ita kuma wani yaran sukan ce gwari, sukan ce gwangware ta.
Gwangware ta.
Sai da yayin ƙari a yare ma ni tunda ina ji. To saboda haka cikin hukuncin Allah wannan abu sai na bayar, sai na gangaro rafi. Da na zo kamar zan shiga gari, sai na ga ina da mutane za mu tsaya hira da yawa a wajen. Sai na ce ya kumbu kan rafin nan kafin in je saitin watan gonan mu, kila ko ga dama dai na ɗan bugi gada, tun da in ita Allah ya ɗora. To na fara bin kan rafin, to akwai gun da ruwa a tsakanin rafukan, wani gun kuma za ka samu za ka iya haurewa. In kuma ka ci da zuciya ka bi ta gadar biri ka hau ta sama ka tsallake in ba ka san shiga ruwan.
Shikenan ba sai na tuna da wannan halitta ba, an ce a nan take dabdala ko yaushe. To ni kuma ina bi ba na jin wannan labarinta. Ranar sai na bi, sai kuma Allah ya faɗo min da wannan saninta cewa aiko a wannan kurmin ake faɗa. To an ce ita ko ta ɓuya yayi, ita dai ba ta so ka ganta ba, sai dai ka ji ta. Ita halinta haka yake.
Ita damisar.
In ta ganka za ta bi ƙasa ne ta shafe ta ɓoye, sai ka zo dungurin da ita kawai ta ma ta haye mutum.
Sai ta cake ka.
Ya ce to Allah ya ɗora mata ni kuma yau in ganta, ko ba ta yi mun ba dai ni na ganta ba zan bata ba, tunda tana hana sukuni, kuma hanya ce ta Fulani sukan kai niƙa wani area can daban, kuma ana kai kawo tunda tana ta hana. To bari yau mu gamu, ashe za mu gamu da ba zan so ba. To na dosa kurmin marake ne, baka ganin rana a kurmin, kuma hanyar tsakiya ta bi. Sai na ji wani irin ihu mara misali. Sai na ce kai wannan ihun bari in hanzarta kada ko wani ya tilmu wani kar kashi, don wannan ihun ba nan tsuwa ba ne. A ce cikin hukuncin Allah kurma ne wancan mai ihun. Ka ayo da masa ta'adinta bai da kyau. Kawai ina zuwa na ga kurman nan ina ta zagagu, ina shafa hannun ka. Wallahi inda ka san ƙoƙo za fa haƙuri haske ƙashin kan tun daga gohinsa da ta tsaga kan ta raba daidai da ta keta naman kan nan, ina gaya maka ya kai kaurin hannu fata kansa. Ta dawo ta komo ta rufe kunnen nan babu can ɗaya rabi kan kalau, amma nan rabi kawai sai dai ya shafa ƙashin kamar kwano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da fiƙa?
Hankali ni inda na gano shi ɓangaren da na gan shi ban ga wannan ba, sai da na zo na ga kawai ƙashi rabi tsabarsa tsakiya inda ka san azana a auna da rula ƙur'ani haka ta raba daidai ta ke ce rabin kan naman na ka faɗa.
Da faratunan ƙafarta.
Eh, naman na ka faɗa. Wannan abun fa ya daɗe yana bin mamaki. Shi kuma yana shafawa baya ji. Sai ki tambaya ta mene da yawa na kama na tattaro fata kan nan na mayan na tura haka na saita masa, wallahi ko jini kuma sai wani ɗan rubutu da i ɗan zuwayo jinin. Shi ke cewa na ce idena tafi gida, sannan ba asibiti ma ni ban san na yake ba nan. Sai na tura shi je gida, ina kwatanta mu je dai a kai shi asibiti, sai ya tafi. Da sannan tudu a shekarar ma na san nake jin wasu suna rikida ma. Na yi yawo ne ka shekarar nan da ɗan yawa, don a sannan ni dai to a ce 40 ko sama ne shekarun ba da yawa gaskiya da yawa.
Zai kai kamar shekara nawa afuwan na katse ka?
Don mun sannan sabon garin Doguwa ma a yayi take kurin sai ɗan danga ya ɗan ɗakuna mu kima kima ɗaya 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 ba bishiyar yanzu ko da bishiyoyi garin ma ɗinke yanzu.
Ya zama a yanzu ai gurin ta zama.
Gadan ma guri na ta hoton ma a jikin gidan su wani mai dawan garin ne na jefe ta, ana ce ma uba da ɗan dagwaji. A bayan gidansa na jefe gadar ma ta ya biyu kenan ma gadar. Wannan ce ne jifa, sauran dukkan nuka ne. Da masannan iya biɗe na Allah bai nuna mun ita ba. Ni kuma na riƙe ta a zuci, in dai mutum ne yake juyewa zai mutu, in kuma ita ce hina katta. Sai na tanaji wannan. Shiru shiru mai gida na gani shiru, shi malam su da kenan su da gasa bai ganni ba. Shi to yaron nan ina ishin tuma ne ko kuma ya yi maganda ne kawai sai gani. Sai nake gaya masa matsalar, shi ya ce dama ana ba shi labarinta, Allah ne ya manta shi bai tuna mun ba. A wani abu ta matsa tana faɗa, na ce to ai ta ma yi ba wai ta ne ba, tunda na gani ga inda aka ga inda yake gaya mun kurman ma san unguwar tasu. Wannan manta ma sunan unguwar nake ba inda ban sani ba, amma yau da gobe kaga ya kwanta mun unguwar. Shikenan sai na ci gaba da yawo. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, to kuma Allah sai bai kaddara zan kashe tan ba. Ko tana ji ne ba ta baiwa aka ita ma ta ji shi kwata kwata fa har na tare daga ƙasa bata kuma zuwa kurmin ba. To shikenan sai na hau duwatsun yawo, ba wai naman nake nema ba, ni na san dai in dai da ita sai na ga marayarta, saboda tana ba da heda. Ka san kamar da kyanwa ce in kana da ita, in kana lura da ita kullum akwai gunda za ta je ta wasa kumbarta.
Ƙwarai.
To haka damusa take. Shikenan ina nan ina yawo sai na je jikin wani dutse, ba amma kowa ne yake zuwa gun ba, ana ce mashatu. Ina zuwa ku sai na samu sa'a, ni na ɗauka ma zaki ne iwon nan, saboda malele ko da aka yi tsawon bishiyar da aka tsage inda ka san ka share yahi da tsintsiya, Haka fa aka yi bishiyar gaba ɗayanta ko ta ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa, an zo an mata bugubura, an niƙe, an niƙe. Na sa ido na ƙare gun kallo da ciyawa da yayi, an mai da shi tuttuka gaba ɗaya, saboda kullum ana zuwa ana yi. Ya ce alhamdulillah. Na tsaya na ƙare wa kumban nan kallo, irin zuban nan, amma da masanan ta ƙazanta. Na tsaya nake, na san komai murɗa dai sai an samu gashi ya sauka dole, tun da yau da gobe dole wani ikari ya zuba ko kuma ya mutu ya zazzage. Na dinga bin ƙasar da kallo, in ɗiba in ƙarewa yayi kallo, in ɗiba in ƙarewa yayi kallo, ban gani ba dai. Ina nan dai ina bi, ya ƙi ganuwa. Sai na to ni Allah ya horon ilimi, sai na sunkuya kamar zan sallah, sai nake hura, ai iska ta nuna mu, sai ko ta nuna mu birjin ma. Na ce to Eh, sai ne dariya, na ce to ke ma ki mutu kuwa, bari dai Allah ya kai mu zuwa in asuba kike biyowa, in saƙon safiya kike yi, to ke ma wa'adin ki yayi.
Gashin.
To sai Allah bai ansa ba, bai yadda ba. Na zo gida ban gaya mai gida na ba, sai dai iji na yi haka na tanaza. To kawai ka ji wani sirrin Allah kuma, sai aka waye gari a ranar ni ina can, an kawo takarda gidanmu.
Takardar me?
Takarda ta kira na sarkin ruwan wancan mai rusuwa. Sai ce, sai da na zo da safar don fice, sai ya ce aiko mai dawa sarki ya ce ka je na luluwe. Ya ce mai lamas wani abin ne yake damunsa ko ne? Ce shi bai san me ba. Na ce to ko me ka je mana, in yake ni ba za ni ba, na ka je ka je. Ya ce a daure ka je, kai ike san gani. Ni eh, ni eh. Na ce to, sai na harge bindiga ta da karnuka, sai na sa kai. Akwai wani wanda ya zama sai dai yau dai ni ma dai abokin na ya zage in yaji baleri, yanzu ya zama lamiri ma tukunna a yanzu haka. Da na je sai na same shi, shi balerin, shi ce yawwa dama beguwa ta dame mu da rana ma, sai ga tana turmi, sai masara tana ci. To ni duk ban sake na ba ta wannan nake ba, tunda ba wuya take mun ba, saboda an ce sarki ke kira ya ba takarda, ni ba ta beguwa nake ba. Sai ce ina ga gani, ce sarki ne yake kira na. Yace maganar ta adin beguwa ne, masara wajen gidan Hamadu ta dame su. Ni dai ba da ne da magana shi dai Ahmadu na san ana yi tana yi da, amma ba nan ne a zuciyata ba, daidai in tantance. Ina zuwa cikin hukuncin Allah, wannan bawan Allah sai ne sallama, sai aka leƙo, sai aka ce ya shiga wanka. Na ce to, amma a gaya masa mai dawa ɗin nan ne da makautar izo. Wallahi ka sai kai manya ne, wallahi da ya fito, wallahi ina gaya maka ito, wallahi ko kansa bai samu hula ba, sai riga da wando izo maza ba ta takalmi ba.
Bari a sa rawani.
Bare ma duk na gaya maka sai ko i maza i fito, sai i ganni. To da i ganni sai i ce mai dawa? Na ce nan. Sai ce do Allah do annabi, ba wani abu ba ne, maganar da zan faɗa maka a ƙasar nan, duk halittar da ka same ta sai ka tafi da ita. Ya ce kuma wallahi ne gaya ma ba sharri ba, kuma gaskiya ya faɗa ma. In dai halitta ce ka gaba ta zo guri na ba ban ganta ba, ko zance take nan ta gama yi fa ta same ni zan kawo ta, ba ta da wani martaba a guri na. Ni na zo na ganta kwananta ne ya ƙari kurum, basirar ta duk ta ƙari. To sai ya ce damusa ce, do Allah do annabi kada in kashe. Na ce to. Sai ce amma ita ce kafin garin.
Ita da musar?
Eh, kafin ruluwan kanta. Sai ce in kuma kana son garin ya tashi sai ka kashe, in ka kashe garin nan sai ya tashi. Sai na ce wayo ranka ya daɗe, ai ni ma gado ne hukuncin nan haka na buɗe ido da shi a gidanmu ko da yaushe, wannan yayi ne ya sauka, wannan yayi ne wannan ya sauka, ni haka gidanmu yake, haka a dangi na ma dai sarautar nan dai ita ce ake ta yi har yanzu. Mu ni da ka gani so nake gari ki zaune in zo in sa ya zaunu. Sai ce madalla, Allah ma albarka. Muna wannan hira da shi haka. Sai ya ce bari mu, sai koma sai ya ɗauko agogo sai ya duba sai ya ga ƙarfe 10 ta yi. To kuma goman take zama akwai wani dutse gabar da shi.
Goman dare ko na
Ba na rana.
Ƙa'ida ne duk ƙarfe 10 sai ta zo gun ta zauna, dutsen ma ya kwanku, ya siɗe, ya koke, ya koke saboda farin da ina zamanta.
Saboda zama.
To kuma goma bai tunda isa ne dai shi iya sanin sa dai ba ta huce 10 nan. Da ido duba agogo ya ga 10 sai ce zo mu je zo ka ganta ma. To bai san ya nake ba. Da ya kai ni in ganta, ya duba iya idon sa ba ta. Sai ce a. Sai jikinsa ya sanyi. Shi mai dawa ko kakarta ne? Sai na ce billahi lazi ranka ya daɗe, kaga yau? Ce kaga yau ina ya ce. Na ce billahi lazi la ilaha illa huwa kai ne sila. Darajar da Allah yau annabi in ba dan ka faɗa mun ba wallahi sai ta mutu. Tunda na jiya na zo ne bukin ɗinta cewa na ga inda take wahin kumbarta. Na kuma san sai ta zo gun sanda za ni ta kwata mutu. Amma tun da kai wannan ai ruwa ta sha kuma. Sai ce saboda ta'adin da ta taɓa yi da ke haƙonta ita ma mata nata ta'adin. Wallahi sai yake shi bai kare ne. Shi to ai bai taɓa ganin goman ta yi ba ta agun ba.
Ba tare da ta zo.
Bai taɓa yi ba tun da yake alƙur'an.
Kuma kai kana kallonta a lokacin?
Ina ba ta? Ai ta san na zo baba ya to ai. Wayyo Allah na.
A wajen gwani.
Ka ji ko? Billahi allazi la ilaha illa ta zame ta gudu. Sai ce yanzu ina za ka yi? Ce ai Ahmadu Kwalero abokina ne, karnuka na ma suna gurinsa har bindiga ta ma. Shi ce a to madalla. Shi ce to je kabarin ajima na zan neme ka. Nace to. An na zuwa na tsoma ɗoyewa na ma ina sai aka ce sai ga jaka da guje in zo in ji sarki. Ya ce to. Sai ya ce dama eh sai kai Adam Ahmadu.
Ba bayan kun rabu da shi sarki.
Sai ya ce a to dama baka same shi ba ne, to ya zan tsaya ba shi da tun daga abin da ake ciki. Sai na tafi a hanzarce muka je warwarwar muna zuwa ci gani ce ido nuna mun ita ba ta dai, amma kuma ya ganta
Kana zuwa kuma sai neme ta ya rasa.
ba ta. La haula wala quwwata. Shi bawan Allah nan shi idafa kaina, sai dafa kafaɗa ta, sai dafa murfina. Billahi allazi la ilaha illa huwa ce haka kake duk mutumin da ya taka zai mutu, zai tafi kiyama kuwa. Shi ya san me ya sani me yi. Ya ce gaskiya ne, ya ce haka Allah ika. To shine sai yake mun tambaya a ina ne kake? Na ce na gaya masa ga inda gidanmu yake, ga inda tsohona yake, ga inda muke. Sai irin gume ni sai cikin gida ma. Yace to ku zo iya daren duniya, duk daren da na yi a duniya in na zo in buga in ba dama ma in haura. Na ce wallahi ko a gidanmu ba a haura gida. Yace tabbas kai ne ran gadon ne. Na ce to ko a gidanmu ba a haura mana gida, ko me bi muka yi don cinye ka zai ba za ka haura ba wallahi, ba za mu akan ka haura kare kar ka ba mu haura gida ko a ina muke. Sai ya ce gaskiya ne. Bawan Allah na ya ce to iya daren duniya in na zo gidan nan kan burki sai na ƙuro shi wallahi tallahi. To akwai lokacin da muka taɓa tafiya ma lokacin tuwar ɗan Hassan da mu da sun samu jaki kai muna da yawa dai da wasu yara a nan biye ɗan garin nan wal sun an samu ɓalerin yi a sannan ma sun dafa kura wai su ci. Na ce kan uban da ya ci kura ni nawa na halakar ni ban taɓa ci ba, kar ku ci. Suka ce kai in baka ci sai ka hana mai ci. Ne ci na hana tunda manya na sun hana ni ci ya zan bari ku ci. To a ranar ɗin ya su samu jakin suka ɓoye ni. Yan gidan gaba ɗaya suka bumbunto suna nema na kuma riƙe Allah ya ji a tawa abin da sun gani. Mota mota suke leƙa fa ina nake ina nake don su ɗebe ni su cikin gida da ni. Wallahi da suka ce wai kai akai ka zama haka ne, ya ce to ku kuke naku, ni fa nan gidanmu ne, na daɗe a ƙasar nan fa. Haka muka ta yi da su waɗannan bayan Allah. To sai muka je shi kenan sai yi mun wannan ƙa'ida. Sai na to na zo gun Amadu shi kuma sai ya tsaya muna doguwar hira da shi, ya ce in tsaya in kalaka musu da beguwa. Na ce wallahi mun kin gida ni gidan nan namu da ya kiran nan ne isa na to wani abu ma na manto shi. Ya ce ya zo kan ma da na fi so in riƙo ba ita bace ma wannan ma dan tana burga mun ne gida zan koma. Kai diyar ka kenan kwan nan ma ba ga su ko kufe gere za ka yi kwata ita a gona ka kuma ga hima wuce in ba kan magana wai ko kufe gere zan ai da wukake. Na ce to ai kai gida ka san dai tunda dan ce muka neman tuwa ka ce dai ba za ka zauna ba. Na ce to sai na tafi. To Allah da ya kwanta kuma na tafi na kusa gangarewa dutse karnuka wahilan ta zo ba wani kwari kan kware zai ɓaci kuma cewa fa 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 fa. Na ce to aiki ya samu. Sai na koma mun kusa gangara ƙasa na hango gidanmu ma kai kaddara gogo tsautsayi ne ya aka yi shi ice hau ce ka gamu da shi da ka ce hau ɗin nan ka gamu da shi.
Ai fa kan zo sai ihu, ba ka jin ma irin murya kowanne ma da irin masifar da ta damar. An dafe nan suna ma gutse da shi, can ana ma gutse da gogo. Na zo kawai sai dai in kare maka kallo. Da na ga wani kama an kafe, sai ina zuwa kansa na sai toci ina zare mun ido, ina ce ka jira zo man. Ashe ka ya ce a ɗoyewan ta kafe shi kamar turki. Wallahi da kaza an kafe, ya kafe a taɓo ya ba ƙaramin girmanta kuma ya ha an kasa gano karyar na to gabansa. Sai ƙiƙifta ido yake ina liƙa ni. Ni kuma ina ƙoƙari kada yi gudun da amma ban ne an harbe shi ba, na tone kansa kai na tsaye, ya ɗau gitta ya na riƙe, ba zan harbe ka ba. A ina zuwa ya ga karya ta kawai ta sinke tana tun mazaunan nan ta don tsuma mu haƙura ba inda zai. Ina zuwa ni kuma sai nan maka magatari aka da ka na fasa tukunya sai yanke jiki faɗi. Sai miƙo hannu haka, sai na kuma na karo gatarin sai riƙe, ce cire wa kanka. Sai na bashi da shi can, sai na ji nan ane, can ane, nan ane. Kai ranar na yadda na kashe 12 gwaggwannin nan.
Sha biyu.
Dole ba kuma zaɓa inda ka san mutane karnuka na haka suke. Kai akwai wanda suka riƙa farauta don karnukan ma don su ga iko Allah. Wallahi zaɓe suke yi dan ƙarami ya su tafi su bai ba su kula ba, ya riƙa ƙyan gaske. Shikenan to ba sai wa nake ba, sai dai gangare kas. Wasu kurama, ina da wani yaro ma ina nan yanzu ya zama mai babban ma a area, ana ce magado dan kurama. Ya ce sai ka je ka tafi wajen karaku, ka je ka hidima can ku ta yi haka. Suka je ka ta gyara, suka yi ta kwali kwali. Ni da sunan na kashe fa sunan gayawa haka mugun da sai in je ni ga ni abin da na je nema daban, sai Allah ya dora musu su kuma. To kuma karnukan dama nemowa suke yi, bare suka gani kuma. To ranar zai yi ma yadda na kashe dozin haka na gaya musu su zo su ɗiba. Ta suna mamaki fa ina ba su. To ni me zan dahi ko taɓa ma na yi.
To in ka kashe shi kenan.
To ɗaya ne wani amini na isa ne ce in ciro masa madurƙushiyar gwiwar da yake durƙusawar. Ya ce in ciro masa.
Shi
Aiko na so an yanko ma da yawa. Ba ya bushe kamar kirgi. Da suka yanko ta sai suka bana nan ma ya bushe, suka zuba mu a leda, na zo na kawo masa. Ali ne ma ɗan boka ɗan gargai ne.
Muna tattauna tare da Mai Dawa Jangolota. Kunji musamman a kashin farko na shirin yadda ya kwashe labarin arangamarsa da damisa a garin Rure kusan kimanin shekara 40 da suka gabata. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu
Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe.
Muna tattauna tare da Mai Dawa Jangolota. Musamman kun ji kashi na farko yadda aka yi arangama da damisa musamman a garin Rure nan jihar Kano kimanin shekara 40 da suka gabata. Mun dawo kuma insha Allah za mu dora. Bayan arangamar da kai musamman da ita damisa a nan garin Rure, banda nan kuma an ƙara arangama da wata ko da a irin farauta da kai ne a wajen jihar Kano?
Akwai. An taɓa yi kai.
To mu ji guda ɗaya daga ciki sai kuma mu koma gurin
Ita ɗin wannan ma kashe ta ne na kyauta da ita.
Ita wannan ita Ita a wani gari ne?
Wacce zan faɗa yanzu ba. Wallahi garin ne kuma ikon Allah ya sa nan manta shi, ko a lokacin ma ni bai riƙe garin ba, tunda sila ba harbi muka je ba.
Cikin jihar Kano ne ko waje?
Eh, jihar Kano ne, ya je dai ko Zazzau, ina ganin yanayin. Ya je Zazzau. Garin ba wani dogon nisa yake da shi ba, ni dai ban saboda ba abun ne a zuciya ta sannan ba, amma mai gidana ma na zo ina tambayar sa garin, ya ce wallahi ya manta. Umartar mu suka yi a wata farautar da muka yi a sabon garin Doguwa. To zage zage ne su kuma. Har ma na zo in ko aikin na sai Allah ya sa ashe wai abokan wasa ne, sannan ban san su ba. To komai ya zo ni ba gifta ne in kille shi da itace da hauran su, sai suke cewa wannan mayan ko hira kashi muke, mu ba ma samun naman mashi, komai shi a ce nasa ne. Ai wannan mai wane ne wane ne, shi nake to shi nake dan raba uban tafiyar tasu. To yi kuma da ke natsatse ne ya fuskance ni, na zo jikin sa ba ta kyau ba. Ya ce kada Allah nan duk mata ne zane muka daura mu nan, wane ne wane ne, na kama dariya ma na ana rufe baki ko zo mu yin kuru in gama a cikin rundunar jama'ar.
Wallahi da karen da mutane Allah bai samu ba wannan kuma tsakiyar ɗan adam fa. Na ga hukuncin Allah, zoman nan ya tashi, amma yadda ya zo guna ni kuma ina ɗan na kusa fita dai daga gefe gefe haka. Iko ɗebo karnuka da zuwa zoman nan, wani ikon Allah da ne wani jifa da ka san ka ɗauka ka rataye a gwafa hakan jefa ya a gauɗe suka hige karnuka. Kuma duk ne dai yana gani ba a gun ba wani sirri, ga gauɗan kaɗaɗɗi. Wallahi da izo da ne ƙyat zoman nan da ka san wakin gada, wallahi ga a saman gauɗe a rataye. Ina hautsina karnuka sun ta zace sun bukura, ni kuma na zo na kama biyu nan ke suke kaga tabbatar maiku. To a ranar na zo in dukan mai gida, na ce abokan wasan ka ne zage zage ne. Na ce to haka suke su kuma, amma tana ta min haka ina ji sai suka daina. Sai daga ran suka fuskance ni ban iya wasa ba, ban san shi ba. To shikenan wannan. To can da mutar da nake gaya maka, a'a ni dama tun da na tayi ma a duniya ban san wasa ba, saboda ƙarshen wasa raini ne.
Ke inda aka shiga daji ba magana wasa tare.
Ko tun da nake kakanni na ma suka fara dina suka yi. Ina da kakan da yi mun wasa na kawo maɗi kuma ba rubu da hayaƙi. Tun nake ɗaki ni kuma kan maciji nake ba na son hayaƙi. Na kawo matu kakana na wajen uwa, billahi lazi na kawo matu wannan sai idan ya ƙi karɓar tuwon ya riƙe mun tsintsiyar hannu, na ce sakani ba na fasan hayaƙi, ce ka ƙara ƙwarin ido.
Aka ce su kuma
Sauri ko in kifo ice kifo sai da ya karka fura da abin da kifi a tsakiyar ɗaki ya sake ni fita. Haka kai to na ce na kifar tuntuɓe kai, na ce riƙe ni ina kifan mar. To shi ne ya samu wani suna ɗan babali ba ka da daɗin karo.
aka ce bara in ɗan yi tambaya afuwan. Aka ce ku mafarauta ba kwa rabuwa da hayaki, gashi kuma kai ka ce ba ka,
Ai ni baka sani ba, hayaƙi ai wannan yake da bari da ƙwarin kai sai yayi hayaƙi. Ko yanzu ina da su kashi kashi ma.
amma kuma ba ka yi
Ko aljani taɓa mutum zai kuce yanzu nan da izinin Allah.
kai a karan kanka ba ka son hayaki.
A'a ni ba ruwana, kai muna dai tafi za a kai wani gurin.
To shi
Duk ƙwarin da na kashe a duniya fa ba na samun burgi. In ma wani kashe zai mar na zo neman inuwa wallahi sai an ci lafiya. Haka Allah yi abin haka aka yi nufa.
can
Tun mutane ba sa ganewa suka gane duk halittar duniya da ka san ƙwarinsa Ƙur'ani ba zai mun ba. In fa na zo ko wani iya zan raba shi da shi tun abun ba sai nema komai ba fa. Ma inuwa Allah ya yarda da haka. Duk mutumin da muke harbi da shi na kashe gwanki ma fa ban sama komai ba.
duk kwama-kwamansa.
Shi ɗin banza kan ma na ɗauka. Za a yi mun dogon tukun duk waɗanda muka yi ba su mutu ba, ɗaya ne ya mutu a cikin tafiyar mu. Duk suna nan suna da ranar yanzu haka masu daɗi ya ƙume su. Tunda akwai wanda ma ƙafansa da shi ne hedar da ifara iya busa da shi. Tabbacin kada ma a jamar wallahi shi ne su farkon yin ƙahon hura da shi. Ina dawo ma za mu sannan. Sai aka umarce mu wa'annan zage-zage sai aka yi wa area su. Sai suka umarce mu suna. Allah sarki malam Sule ba ido. Sai suka ce masa mu je suna, aka gayyace mu suna, ya ce to me dawa aikin nan naka ne fa tsakanin za a yi ta maharba da malamai. Ya ce ba za ka ji kunya ba. Ai kana da wannan isan me yake za ka ga abin mamaki. Shikenan muka kintsa muka tafi gidan suna. To sanin halina da suka yi ne ya aka yi wasan ma ba a yi mun na maharba da malaman ba. Kuma na tanaji abun yin. Sai Allah bai sa sun yi ba. Shikenan a ba da abinci ana ci mun ɗan daga ƙarshen wata kwana daga muhi duwatsu biyu rinki ya yi gabar da yamma da rinki a samansa ashe ta can ba da loko. To shikenan mun ci abincin nan mun sha ruwa. Goro da dema wallahi ya ɗaura mutum aure da wanda suka ba mu. Ni kaina nawa ma banda na mai gida na ce to wannan ya a me zan ɗauka kenan. A'a ana wannan ɗin ba can ana ta walima wani gun ka san ba kowa ake ana ci ne nan ana ƙara kawo wa wasu. Ga ɗan adam nan kamar dare ga dogon loko mai faɗi an cika shi kagam. Ni na gama uwa mutanen nan ba na nan ba ne yawan ya isa. Kai wannan mutum sai ka fito da bunjima ya sha bunjima fari ne mutumin jajir da shi. Hular saƙi, wandon saƙi, rigar ta saƙi, ga burgamun nasa da ka harbin tasa ta fata ta ƙiru. Ga bindiga na ɗauka ido fara farin kwarkwaro ne ya ɗaɗa ido kwalli maza. Ya zo zai hige ne ina ala buɗa ala buɗa sai wani maguzai ke ni bai san ma da Allah ya ruwa na ba. Ai ko da ta zo ruwan da na kasa ɗaya yau. Saboda baƙin ciki na ga to yaya ni ina ga na ga ɗan uwana ina munna shi kuma bai mai da ni wani abu ba. Ashe za a raba garin ranar zan yi aikin na.
Aikan ajuma da tsin kai wata kwana, ina ga ma na rantsi da manzon Allah ban taɓa ganin mutum da tsalle irin nasa ba. Billahi na tsaye tsallake su yake yi. Ka san duk halittar da yake gu banda ni da malam Sulaiman ce mu gudun ce babu. Duk halittar da ya kuro zan iya sarrafa maka ita, kar ka ji wani komai. Ya san halina tunda na faɗa kuma ba zai yi haƙura. Inda ba za mu shiga gida mu kaɗai ne a nan. Na ce a'a, ka ƙyale. Kai yanzu ka gudu mai kasan ya kore ka to. Ba ka komai ba ka gudu. Sai ce gaskiya. Na ce duk halitta dai alƙur'ani da fi sun ya karyo ba dai zaki kace tunani wallahi ya zo nan in ba ya yanke jiki ya faɗi ba Allah ya tsinan albarka bai da iko. Kai shiru shiru. Eh, wani gida malamai suka fito sai suka dan ƙara salati, mu kaɗai ne mu bin ni da malam salabi. Sai su ce to ai mu kuma abin kunya mu isa mu. Ya ce to kan ga mu a tsakar gida da cikin gidan bai mana ba, har ƙarƙashin gado da mu da mata ma baka gane waye mace waye namiji, duk gaba ɗaya mun firgita ba musamman ikorin mu. Ko ina sai a fito a gamu, ko ina sai a fito a gamu, ko duka jama'a suka fito, wannan ma ba su shiga ba suna cikin sun fito Kallon menene wannan.
Sun fito.
Sai ce da Allah ku nemo wannan mutum. An kira ya ce ba zai fito ba. Na ce ku nemo shi kuwa. Aka ɗauko kamar za a kai ga kabari a makara. Ɗaukar makara suka yi mutan sama a hannun jama'a bai zaba suka je da kore mutanen a kira ya ƙi zuwa. Shine ya zo aka dire shi aka maka gam. Na ce kai menene ko lokaci yake damushi ne, damushi ne, damushi ne. Ce mu je ce rubar da jama'a su dafe mar. Ya ce to ku bar shi kawai. Shi kuwa na ce malam su da ɗaya. Shi ana cewa kar ya je fa nan damusa ta ɓaci ba ƙanana ba. Ya ce wancan ku zuba ido ku kallo. Ina tafi, ina tafi, ni kar nake dubawa ba saman do saman me za ta duro min ne ta isa. Kawai na je na ga bindigar a haye take mai kafci yayar burgamun ya zubar can, takalman can. Sai na ɗau bindigar sai na ƙare mata kallo, sai na ce to wannan ɗuri ko na makurwa ko na kuciya ne, mun tabbatar tun daga abin da ya ɓata mana rai kuma da ya ba mu kunya da bana kaga su ba za su taɓa komai za su iya maharbi. Cin fuskar da an yi ƙadama ba dan ina nan ba. Aiko ina gama leƙa bindiga sai na tafi. Aiko ka san ita in ta so ɗaya inda ka san ƙarar injin yankan katako haka za ka ji kukanta. Kyar haka za ta yi. Aiko sai ta amsa. Kya na ce ba na ɗazu ba ne. To sai ko ta to. Ta zuwa kuma sai ta wani turje na ce ba zancen yau. Ta biyo ta kuranga ina ga ma har tuni ma turji tam. Ya ce ya fa kashe ta. Wannan ɗin ce wallahi sai tun tsakiyar kaina na harbe ta. Ƙur'ani ba dan yana da yajin nama ba da jini da auta hanta ya sun faɗo mun aka.
Nata.
Eh. Ina ga ma da jini sun kayo to kuma dukkan face gurin. Daga arewa da gida shi kuma gidan yana da tsawo gabar da yamma. Ta arewa kuma shi ne lokon nasu mai nisa ne. To shikenan wallahi da jini inda ka san ka juye da ƙwarya. Kai wannan ba da jini take. Da ka san ka juye jini a ƙwarya a turmiyayyen kamfa kuma sulufin haka da ito da izo bamba da ginin. Bai daina zuwa ufa. Na yanka ta. To ɗurin me zan yi? Sai na zube bindigar da abun agun. Sai na taho. Ta makale a sama. Sai na zo na ce a bani adda. Adda kai akwai su fa? Na ce a hau. To ba inda zan hau. Ne ta tsalle da Allah ban sa'a na kama kafar ta gaba. Ne iyayi ina na kyalla kai ƙarshen ta sai kafar na kamo wannan yaɗa yaɗan abun. Na hau na dinga fyalle shi. Ciwo ne da kuma wannan da ga shegen abun nan gwaɗayi. Ba sauran kabujan da shi da wannan ciyan suka haɗe ga kuma ɓaure. Duk dai sun sarƙe mugun kurmi ne ba na dinga byalle wallahi na da kaya irin na tukarin nan doguwar riga ce farare da wandanta. A inda ga a he ba da su ne. Gaba ɗayan na gaya ma amama na suke a jikina ruwan duk inda ya ɗigo mun shi iman ne. Haka na fello ta faɗo na yanka ta na zo na ce to a nemo shi. Jama'a suka zo da suka ga jini a hannun da gaje da gaje suka gagashi sai suka tabbatar. Da suka zo wallahi mutum ya fi 20 da ƙyar aka jawo ta a dutsen aka zo jikin ginin. Wai ba su yarda da can ba kar ta ɗafi musu. Kan wata ta zo na ce wata mai kuyi abin da kuke so a nan. Sai na ce a nemo mai wannan maharbin aka nemo shi. Sai ya zo kuma ana buɗa ya na tun tsaye da dariya na ce Allah sarki.
Ka ba mu kunya ba dan ina nan ba na kwato yanci da maharbi dai a gwansu ba zai taɓa a gaba.
Taɓa gaskiya ne.
Kai ɗaya ne a garin suke ji da kai ga abin da kai, kuma a dubun al'umma da na nesa da na kusa da wani ni ma kaga ban san ka ba, kuma kai ni ne a ƙarshe ina ala buɗa ko ka kallon ka ci magani ga maharbi ga kuma ka zo fintin kau ga bindigar kuma abin da ta yi.
Gaba da gaban.
Sai na ce to ka ɗauka da musan na baka. Suka ce alƙur'an ba zai kore mu a bashi da musa ba, ai bai isa ba ka ko ai wallahi ba ta su bace. Sai na ce a'a, ku tsaya da ku yi haƙuri, ni ɗin nan ga da abun nan ne kuma kayan harbinsa ne, ko da me ya samu zan iya taimaka masa. To saboda haka ni ba na son komai nata, amma na ba shi. Suka ce to amma za a raba biyu, su ɗau rabi su ba shi rabi. Na ce wannan kuwa? Suka ce sun yarda, suka hau fiɗa. Ni ba abin da muka taɓa ni da Malam Sudi. To shi kuma ya ci da zuci mu yi mu je gida. Dogo ne, ni ma ga jarabar tafiya, ni ne ma a gaba, amma ina ga ma yi muke ce yake cewa mai dawa kaɗin ko aiki kaɗin ko ɗiya. Ina menene mai gidana? Ya ce to kai ga ka a nan ga tafiya ga ba abun hawa, garinmu da nisa, cewa ita wannan halitta tana kisa, kar ta tura gashi gida matar ta ruwa ta mutu. Na ce au, ani ban san tana haka ba ma, haka take ce tab ayan kafa ƙarfin ta kai can ta jefa gashi gida. Kuma na yi na ce to ba za ta jefa ba malam Sule, ba ni taɓa ba ne, ni na yanka abu ta isa ta aika komai ba. Bai dai amince ba. To ki mu zo gida inda wani magani in bayar. Muna zuwa gida, Allah ya ji kanta da gafara, ta mutu dije. Ina zuwa higa ta akan wani ice kusa da inda take mana banda. Ba ma mu ba mai sallama ba, sai dije ta ce na'am, kin sha ruwa? Ta ce yanzu nan na ajiye moɗa. Sai idan kar salati menene ne? Ce kake to menene ne? Shi ce ai dan naki ai shaki ne wallahi, da musa ban taɓa ganin halittar da musa da ya kashe irin wannan baɗan nan. To tana turo gashi dan da a sha a wani abu, ta ce a sha kai har yanzu baka fanci yaron nan naka ba, har ni mace ma na gane shi, duk ba abin da ka san zai cutar da mu wannan dan ba zai ba. Kai ba abin da na jini ba wani abu kuma to me iji ba abin da ta ji kuma sai da ya ga tabbacin haka sannan ya daɗa tsarguwa da ni. Ni na san tana jefa gashi tabbat da masa, amma mun baka fi ƙarfinta ba, ta fi ƙarfinta ba za ta aika komai ba. Kuma duk maharbin da ka san zai harbi ƙwaro in ba su wani sirri, yawancin wasu suna makancewa ma.
Inda za ka harbi ƙwaro.
To in baka da wannan sirrin ba, duk ƙwarin da ka harba in mai gashi ne da shi a jikinka a idonka, wallahi sai ya saka ɗaya.
Ne yana da gashi.
In mai gashi ne, duk ƙwarin da ka harba dai kalar jikinsa ya sa ma wani ɗan abin kaɗan a idonka dubin kuma. Bare ka cika harbu mai gashi, duk abin da ka harba ya sa ma gashi a ido kuma zama zai. In ba ka da sirri wallahi zuwa gaba za ka ji an ce wannan tsohon maharbi ne kuma ya zama garara baya gani ko yana ta kama kaman abin nan, wallahi tallahi sai ya jefa magahi.
To na ganin
ba su san aikin ba.
A yan ragowar mintunan da suka rage mana bara mu dawo gurin kuma ba ku dama. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Awwal daga garin Gombe.
Awal daga garin Gombe.
Ana wannan aiki.
Alhamdulillah malam Awal daga Gombe.
Ina yi wa mai dawa fatan alkhairi.
To mai dawa yana godiya.
Ina amsa.
Ina maka fatan alkhairi, Allah ya taya, Allah ya taya maka.
Amin da alfarma annabi.
Na gaishe ku sosai da sosai mai dawa, ina gaida mai dawa, kai ma ina maka fatan alkhairi.
To muna godiya malam Awal daga Gombe.
Na gode sosai da sosai.
To mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu daga Bunkure.
Aliyu daga Bunkure nan jihar Kano.
Eh.
To menene tambayar ka?
Ina wa mai dawa fatan barka da daga Bunkure nan jihar Kano ba. Ina ganin ku yanzu haka ta Rahama TV. Da fatan Allah ya kai shi gida lafiya.
To amin summa amin, muna godiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna magana da Sani Abubakar.
Sani Abubakar da kaina?
Daga Daura.
Daga Daura, Katsina. To muna jin ka.
Daga Daura, Katsina.
To muna tare da kai dan mutan Daura.
Ina gaida mai dawa.
To mai dawa yana jin ka, kana da tambaya ne?
Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya tsare mana shi.
To amin sun ma amin. To masha Allah dan mutan Daura. To mun gode mu ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da muke magana? Aisha da kaina? Daga Damaturu, Yobe. To Aisha, ga Jangolota.
Daga Damaturu Yobe.
To muna jin ki Aisha.
Ina gaida sarkin dawa.
To sarkin dawa yana amsa.
Ina amsa.
Ina masa fatan alheri, Allah kai da shi gida lafiya.
To amin sun ba amin.
Na gaida gwarzon namiji.
To masha Allah. A daga shafinmu na sada zumunta akwai Munir Isa Kulima Kumbotso daga nan jihar Kano, ya ce na mana fatan alkhairi. Akwai Alkasim Isa Sajirano ya ce assalamu alaikum, fata alkhairi gare ku, muna tare da ku. Baban Rumfa, gaskiya kwana biyu ka ɓuya, da fatan dai lafiya, muna jin daɗin dawowarka. Daga Triboy Alkasim Isa Sajirano. Wannan ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku. Daga Adam Zubairu Tofan Leda Warawa. Wannan ya ce ina yi babban bako barka da zuwa, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, kuma ba a taɓa gayyato jarumi wanda ya burge ni kamar Jangolota ba. Tambaya ta ga babban bako ita ce, me ake nufi da baban rumfa? Sako daga Isa Bukar.
Karya ce rumfan ai.
Nake karya ne?
Karya ce rumfan nan. Duk ko abin da ta kai kansa a duniya dai, in dai mai tafiya ne uwarsa ce, sai ta ɗauka wallahi. Wallahi sai ya faɗi. Tunda da ita na fara yanka gwanki ban harbar ba, sai da ta kai shi ƙasa. Ta kashen kanki ban harbar ba, ta kai shi ƙasa, mun yanka. Muna da yawa wannan ni suna biye da nan duk ba su mutu ba, ɗaya ne a cikin mu iwa biyu, ban san ba wani da i koma Kaduna. Wallahi duk abin da kai ina karyar nan ai Allah ne ya san yadda yi ta, ba ta kuma kwanciya a tsaye, ta kwanta irin kare da ka tsaye za ta yanke jiki ta faɗi. In ka ji ƙarar kan za ka zaci wallahi mutum ne sai ya fasa, amma ba ta ji.
To Idris Bukar, ka ji amsar tambayar ka, rumfa kariya ce kamar yadda ya faɗa. Mustapha Abdullahi ya ce daga nan tudun wadar ɗan kade garin Lokoja suna yi mana fatan alkhairi. Binta Abdulkadir ta ce kun ce za ku ba mu lambar mai dawa amma ba ku ba mu ba. To in ka bi mu insha Allahu za mu bayar. Wancan karin ma har a mun wallafa ta a cikin shirin da muka gabatar, amma in Allah da mu muku alkawari kafin mu kammala za mu ba da lambar wayarsa. Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka mai dawa Jangolota, muna tare da Rahama Rido da kuma talabishin tun lokacin marigayi Bardan Madaki Baban Ladi, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Mun gode sosai da wannan gudunmawa ta ku. Sako daga Antibi matar Awwalu Umar Ainak Kano. Fata alkhairi gare ku daga Sultan Yahuza Gagarawa Dawakin Kudu. Tambaya ta nan ita ce wani irin abinci yake tafiya da shi wajen farauta? Ina muku fatan alkhairi. Sako daga Abdullahi US Umar. Wani irin abinci kake tafiya da shi a mazaunin guziri kenan?
Kare yana tafiya da abinci a ba kare aikin kare jeji kake kai. Abincin banza duk wani kasan ya san da zai gaya ma. Ni ko na kasan numfashi Najeriya wanda ban faɗa ba a jeji wa ita ko alewa ma ni ba zan riƙe ba. Da ka baya manya suka ankarar da ni da goro, in kishirwa za ta kashe kama akwai abin da zan baka daraja annabi sai ka shekara ma ba dan ruwa ba, sai dai dan sallah.
To kai ne mai waya na ƙarshe. Salamu alaikum.
Ai mu masu abun yin ne.
Da wa muke magana kuma da kaina?
Kuna magana da Awwalu Rabili daga Doguwa.
Awwalu Rabili daga Doguwa.
Eh.
Ka ji jigon labarin mu a garin Ruruwe muka yi.
Eh, na
Shine dalilin da yasa na kira don in sanar da mai dawa cewa Ubala ɗan Dagwaje ya rasu.
Allahu akbar, bayan na to kenan.
Ubala ɗan Dagwaje da yake faɗa ya rasu.
Allahu akbar.
Yau ba wuce sati 3 ba.
Kuma amma ikon Allah, ya aka yi dala ba ta gaya mun ba, kanwar tasa ta kuma san gidana.
To ya
Ka iko Allah, ko na manu ko Balarabe dan mato asibiti, duk samari na ne.
Ne duk suna nan, su zaki su farin mutum duk.
Ka iko. Ai ko yanzu ba zan ta yi nan ba, ƙariya zan ba ma wanda zan kai. Allah ya ji kansa to, Allah ya rahama masa.
Ta'aziyya.
Allah ya rahama masa, zan zo.
Tsohon abokinka ma Junaidu Gwano shi ma ya rasu.
Ka ji ko? Kai, ana mutuwa.
Har jima baka je garin ba.
Abokinka Junaidu Gwano na doguwa shi.
Eh. Na ji dai, duk na ji. Iko Allah, Allah ya rahama musu. A duk zan zagayo ko zan bi musu taziya.
Shigowarka ta yi amfani, ka kiran wayar ya sa tun da ya bada labarin su.
Ina su dan Ladi Burga, kalau suke?
Gaske. Amma Baleri, Ahmadu Baleri yana nan yana da rai, sai dai bai da lafiya.
Na san wannan.
Sai dai ba shi da lafiya.
Tunda a naɗin yaro na a waisu na je ai da aka yi a dogo a sabon a cikin ruwan.
Allah da Burga yana nan wani.
Amma Garba Sani ya rasu.
To Allah ya ji kansu.
Amma Garba Sani ya rasu, dan gidan dawa Sani Baushe marigayi.
Duk na jin ka.
Garba Sanin ya rasu.
Zan kwa zo taziya da izinin Allah.
Allah ya kai mu. Allah
Amin, amin, zan zo ku da izinin Allah.
Allah ya kawo ka.
To na gode, na gode.
Mun gode sosai, kai ne mai waya na ƙarshe.